Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 24 cikin watan Fabrairu shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce, Allah yana ƙaunar ku, Allah yana ƙaunar ku. Inda aka ba mu karatu yana daga Kubawar Shari'a Sura 7 aya 12 zuwa 15. Kubawar Shari'a Sura 7 aya 12 zuwa 15. Domin haka idan kuka kasa kunne ga waɗannan farillai, kuka kiyaye kuma kuka aikata su, Ubangiji Allahnku zai kiyaye muku alkawari da jinkai da ya yi wa kakanninku, zai kaunace ku, ya albarkace ku, ya riɓaɓanya ku, zai kuma albarkaci ‘ya'yan mahaifanku da amfanin ƙasarku da hatsinku da ruwan inabinku da manku da yawan shanunku da na tumakinku. A ƙasar da ya rantse wa kakanninku zai ba ku, za ku sami albarka fiye da dukan mutane, ba za a sami bakarari namiji ko na mace a cikinku ba, ko a cikin dabbobinku. Ubangiji kuwa zai ɗauke muku dukan cututtuka, ba kuwa zai sa muku mugun cututtuka na Masar ba, waɗanda kuka sani, amma zai sa su akan dukan waɗanda suke kinku. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Afisawa Sura 3 aya 19. Afisawa Sura 3 aya 19. Kuma ku san ƙaunar Almasihu Kristi, wadda ta fi gaban sani, domin ku cika da dukan cikar Allah. Afisawa Sura 3 aya 19. Afisawa Sura 3 aya 19. Kuma ku san ƙaunar Almasihu wadda ta fi gaban sani, domin ku cika da dukan cikar Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta cikin sunan Yesu, amin. Allah yana ƙaunar ku, Allah yana ƙaunar ku. Kaunataccen Ubangiji, tun daga farkon nasosi da aka gani a cikin Farawa Sura 1, za a lura da ƙauna cikin aiki. Ƙaunar Allah ga mutum tana da girma, tana kuma da zurfi, har ya halicci duniya domin ta, wato ya halicci duniya bisa ga wannan kaunan ne. A cikin Farawa Sura 1, Farawa Sura 1, Allah bai halicci mutum ba, sai da ya halicci duk wani abin da mutum yake buƙata don rayuwa cikin kwanciyar hankali a wannan duniya. Masanan kimiyya sun yarda cewa an halicci duniya ta yadda duk abin da ke cikinta na sa mutum ya zauna cikinta cikin kwanciyar hankali. Ba za mu iya kimanta iyakar ƙaunar Allah ga mutum ba, babu, wato, ƙaunar da Allah yake da shi don mutum bata da iyaka. Mai Zabura a cikin Zabura Sura 8 aya 4, Zabura Sura 8 aya 4 ya ce, menene mutum har da kake cike da tunanin shi, kuma ɗan mutum har da za ka ziyarce shi? Wato mun ga cewa ga mai Zabura ya yi mamakin cewa kullum tunanin Allah, zuciyar Allah na cike da tunanin ɗan Adam. Kuma ba wai kawai yana tunanin ɗan Adam ba, amma har yakan ziyarci ɗan Adam. Ayar da ke saman nan da muka karanta yanzu a Zabura Sura 8 aya 4, Zabura Sura 8 aya 4, yana bayyana a sarari cewa ko a yanzu haka Allah yana cike da tunanin ɗan Adam, wato kaunataccen Ubangiji, Allah yana cike da tunaninku da tunaninmu duka, yana ƙaunar mu, har bisa ƙaunar da Ubangiji Allah yake da shi. Idan muka dubi Ishaya Sura 49 aya 16, Ishaya Sura 49 aya 16 ya ce, Gashi na zana ku a tafin hannuna, ganuwarku kullum suna gare ni. Kaunataccen Ubangiji, kowannenmu yana zane a hannun Ubangiji Allah, yana ganinmu, shiganmu, fitanmu, duk Ubangiji Allah yana gani a tafin hannuwarsa.
Kaunar Allah a gare mu tana da girma, wannan ƙaunar tana da girma gaske, har ta kai ga kowane ƙwayan gashi da ke kanmu. Wato ƙaunar ya bayyanu ne idan muka lura cewa shi Ubangiji ya san kowane ƙwayan gashi, kowane gashi da ke kanmu. Yadda idan ƙwayan gashin mutum ya fita yayin da ake tsefe kai, to Ubangiji Allah yana tsane da wannan ƙwayan. Idan muka dubi Matta Sura 10 aya 30, Matta Sura 10 aya 30 ya ce, "Amma gashin kanku duka an kiɗɗige su," wato an kiɗaya su, kowanne yana da lambarsa. Idan muka tsefe gashi ta faɗi, Ubangiji ya san kowace lamba ce ta faɗi, ko 49 ne, ko 77 ne, duk wanda ya faɗi Ubangiji ya sani. Wannan yana nuna mana irin ƙaunar da Allah yake da shi, domin abin da muke ga kaman ba komi ba a jikinmu, Allah yana ma sa hankalinsa bisa wannan domin ƙaunar da yake da shi a gare mu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, ina so ku san yadda Allah yake ƙaunar ku, wato mu san yadda Allah yake ƙaunar mu. Dole ne mu san wannan ƙaunar don mu sami damar jin daɗin tafiya mai albarka tare da shi. Muddin idan mun san cewa Ubangiji ba mugu ba ne, yana shari'a, yana hukunci, yana foro, amma kuma shi mai ƙauna ne, mai tausayi ne, uba ne wanda muke kira Abba Uba. Don haka idan muka fahimci ƙaunar da Ubangiji yake da shi gare mu, ba za mu guje shi ba, illa za mu yi tafiyar albarka tare da shi. Sanin ƙaunar Allah a gare mu shine ya sa tafiyar mu tare da shi ya yi tasiri, wato ya zama na alheri da cin gaba. Dole ne mu fara gaskantawa ƙaunarsa gare mu don mu samu farin ciki da gaske. Kowa zai iya kin mu, amma ba Allah ba, ba zai taɓa barin mu ba, kuma ba zai taɓa yashe mu ba. Idan muka dubi Ibraniya Sura 13 aya 5, Ibraniya Sura 13 aya 5, Ubangiji ya yi alkawali cewa ba zai taɓa bari mu ba, ba zai taɓa yashe mu ba. Shi yasa da Yesu Kiristi zai bar duniya ya ce zan aiko muku da shi Ruhu Mai Tsarki, mai koyarwa, mai ta'azantarwa, domin me? Domin ya kasance tare da mu a madadin Ubangiji Yesu Kiristi cikin Ruhu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Na tabbata kuna da fahimtar irin dangantaka da uwa take da shi da ɗanta, musamman ma lokacin da wannan ɗa, ɗa ne wanda yake kan shayarwa, wato yana kan shan nono. Idan muka dubi Ishaya Sura 49 aya 15, Ishaya Sura 49 aya 15 ta ce, ko da mai shayarwa, wato uwa mai shayar da ɗa, za ta manta da ɗanta, Allah ba zai taɓa manta da mu ba. Oh, irin wannan babbar ƙauna, lalle idan har uwa fa za ta iya ta manta da ɗan da tana shayar da shi yayin da nononta na nan ɗanye, amma ta manta da ɗan, Ubangiji ya ce ba zai taɓa manta da mu ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar wannan a cikin sunan Yesu. Ko da menene muke fuskanta, mu tuna cewa akwai Ubangiji Allah mai iko duka, wanda uba ne gare mu kuma yana ƙaunar mu. Ya halicce mu, za mu iya mu kasance bayinsa, amma bai bar mu a matsayin bayi ba, ya ƙarfafa mu, ya ɗaga mu ta wurin Yesu Kiristi, muka zama magada, haka kuma muka zama ‘ya'yansa. Oh, lalle akwai ƙauna daga wurin Ubangiji, hallelujah. Ko da har yanzu kuna cikin zunubi ne, ina so a san cewa Allah yana ƙaunar ku. Kaunataccen Ubangiji mai sauraro, ko da ana fuskantar zunubi, har yanzu Ubangiji Allah na da ƙaunar mu.
Roma Sura 5 aya 8, Roma Sura 5 aya 8 ya ce, "Amma Allah yana yaba mana kaunarsa, domin tun muna masu zunubi tukuna," wato tun ba mu ma tuba ba, Yesu Kristi Almasihu ya mutu domin mu. Kaunataccen Ubangiji, wani ƙauna ne tafi haka? Ga mutum yana maka laifi, amma har yanzu a cikin laifinsa bai ma tuba ba, ka gafarta masa, ka karɓe shi. Bari Ubangiji ya ba mu fahimta, amin. Yana so, wato shi Ubangiji yana son mu har ba zai daina kiran mu ba domin mu dawo cikin haskensa, wato musamman masu zunubi da ba su karɓe shi ba. Ubangiji yana son mu, yana kan kiran mu domin mu dawo cikin haskensa mai ban al'ajibai. Kaunataccen Ubangiji, ina roko a ji kiran Yesu a yau. Kome munin zunubi da aka yi, shi Ubangiji Yesu zai karɓe mu da kyakkyawar runguma idan muka dawo gida. Mun tuna da labarin ɗa da ya karɓi gadonsa, ya je ya watsar da su. Littafi Mai Tsarki ya ce da yana dawowa, Ubangiji, ashe uban nasa yana jira. Uban ma ya fito ya tarye shi a waje ne, bai jira ya shigo gida ba, ya rungume shi, ya dunga zumbutar shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, Yesu yana ƙaunar ku. Kaunataccen Ubangiji, yau an ba mu abin aiki ne inda aka mai da hankalinmu, an ce babu wani abu da zai taɓa kawar da ƙaunar Allah a gare mu, babu. Babu wani abu da zai taɓa kawar da ƙaunar Allah a gare mu, babu. Ba zai yashe mu ba, ba zai ƙyale mu ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, mun shigo Kubawar Shari'a daga Sura 1 zuwa Sura 3. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, mun shigo Kubawar Shari'a daga Sura 1 har zuwa Sura 3. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, wanda ya ba mu zarafi mu mori alherinsa da wadatarsa a wannan rana. Bari mu fita cikin wannan haka mu mori wadatarsa da alherinsa a yau a cikin sunan Yesu. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.